Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to shi kenan na ji zan bari, amma na rantse maka da tsarkin mulkin Allah in suka yaudare mu da wani abu ba zan bar su ba. Musamman wannan mai kama da ɗiyar mayun, kuma ba za ka yi min musu kan duk hukuncin da na zartar ba. Na ji, in har suka yi wani abu ki hukunta su. Duk da ma na san ba za su yi ɗin ba. Alright, sai an jima, please. Ku shirya da wuri, duk da na san ban jin ka, in dai a kan darajar lokaci ne. Insha Allahu Aunty. I love you, bye. Love you too Auta. Bye bye. Har zuwa yamma aka fara shiri kafin gangar dinner ta ɗaga. Dinner, subhanallahi, gaskiya tsayawa faɗin yadda aka ƙawata gurin da tsarin da aka yi ɓata baki ne, sai dai in bar mai sauraro ya hasko iya abin da ƙwaƙwalwarshi za ta iya. Ga shi ko'ina ka juya mutane kake gani cikin wani orange material lace mai ɗan karen uban kyau, wanda aka siyo daga Ahmad Shu'aibu Ɗorayi Investment. Kaya ne da ya amsa sunansa don ya karɓi fata da kuma jikin duk wadda ta saka. A yayin da amare suka cancare cikin wani azababben leshi ja mai ratsin green da baƙi-baƙi. Da da ka gan shi ka san kuɗi ya yi kuka, don aƙalla ba a ƙasara ba ni dai zan iya cewa lace ɗin nan ya yi 500,000. Angwaye yau ma shigar Hausa suka yi, sai dai duk ƙwaƙwata na kasa gane asalin sunan kayan da suka saka, amma dai bari a bar shi a material dark green. Sun sha malum-malum da hula, agogo, takalmi, komai iri ɗaya, gwanin ban sha'awa. Yau Zulaihat ta min bazata, don kuwa lace ɗinta orange ne daidai mai adon green. Sosai ta yi kyau kamar wata 'yar tsana. Ban sake tabbatarwa ba sai da ango ya ce bismillah ta zo su yi hoto. Juyawa ta yi don ganin ko akwai wani ne a gurin bayan ita. Ganin ba ta da niyya ya matsa kusa da ita, saitin kunnenta ya furta, "Ya kamata mu bar tuna duk abin da ya wuce daga yau ɗin. Ke ƙanwar matata ce, ƙanwata kenan. So ba na son kina ɗari-ɗari. Kar ki sa matata ta zarge ni, don jiya ta fara tambayar me ke kawo rashin jituwa a tsakaninmu." Yanda ya yi aka yi ta ɗaukar su hoto, bayan ya lura ya ce, "Maza tashi mu yi, ba na son taurin kai." Tana tashi ta yi baya saboda cin karo da abu da ta yi. Taga-taga ta tafi za ta faɗi ya tare ta, ai ko masu hoto suka samu na yi. Saurin tasowa Zinat ta yi ta taimaka mata, sannan suka yi hoto su ukun, kafin kuma su dawo su zauna. Maganganun shi na ta mata yawo a kai, don haka ta tashi ta fita kai tsaye gida ta so tafiya. Don haka ta buƙaci direba ya kai ta, don dama an riga an kusa tashi. Daga nesa Amma ta girgiza mai kai ganin ya yi shiru. Ya sa ta fita ta nufi wani siririn hanya, sai ga ta a bayi. Kuka ta yi mai isarta, ta goge hawayenta, sannan ta wanke fuskarta ta fito. Karo ta kusa ci da Amma. Nan da nan ta fara kame-kame, hannu Amma ta buɗe mata, da gudu ta faɗa. Amma ta rungume ta tana bubbuga bayanta ta ce, "Na san kin yi haƙuri, amma ki sake haƙuri, haƙiƙa shi mai haƙuri ba ya taɓewa. Na daɗe da sanin cewa kina son Aƙib, sai dai ke kanki kin ƙi yarda. Kin ƙi ki yarda da muradin zuciyarki. Me yasa kika yi wa kanki haka? Me yasa ba ki faɗa min tun wuri ba?" "A'a Amma, ni ba son shi nake ba." "Zulaihat, ni ba yarinya ba ce. Ba zan yarda da shirmen da kullum kike karanta wa kanki ba. A lokacin da na gane kina son sa, ya riga ya nemi soyayyar 'yar uwarki. Ganin kina ƙoƙarin hana kanki yarda da cewa son shi kike, ya sa na ƙyale ki, nake fatan ki ci nasarar yakice shi a ranki. Ina sane da yadda kike korar samari. Me yasa kika cuci kanki?" "Amma, don Allah ki daina, ba son shi nake ba. Ba zan so mijin 'yar uwata ba har abada." "Ba zan hana ki ƙaryata kanki ba, zan kuma yi fatan ki ci nasarar yaƙar zuciyarki. Amma ina ga ya kamata mu yi nesa da rayuwarsu, ko za ki manta da shi." Amma Zinat ba za ta iya rayuwa babu mu ba. Dole ta koya, don ni ma ba zan iya barin ki cikin ƙuncin rayuwa ba. Ita mijinta zai mantar da ita kewarku da kaɗan da kaɗan, don haka dole mu tafi. Ina so ki yi tunanin ƙasar da kike so mu je. Sai ku ci gaba da karatu a can. Motsin ƙofa suka ji, suka juya suka ga babu kowa. Akif ne ya dafa Zinat Ta waje, ganinta a ƙofar bayi. Hana shi magana ta yi ta ja shi suka bar gurin tana share hawaye. Waye a bayin? Me yasa kike kuka? Zulaihat ce. Me ya same ta? Tana kukan rabuwa da ni ne. Me yasa baki je kin rarrashe ta ba? Saboda in na je kukan ƙaruwa zai yi, dole zan taya ta. Bro, no call me love ko angonki na gobe. Soulmate, ya faɗa yana dafe saitin zuciyar shi. Please ka min alƙawarin cewa za ka kula min da ‘'yan uwana kamar yadda za ka kula da jininka. Na miki alƙawari zan kula da su fiye da yadda zan kula da Suraina. Kin ga duk duniya dai ban da wanda suka fi su. Zan kula da tarbiyyarsu, iliminsu, cinsu, shansu a ƙarƙashin jagorancin mahaifiyata, wacce na san ba ki da haufi a kanta, haka ne? Gyaɗa mai kai ta yi. Ya ce, "Now give me a smile." Dariya ta mai. Ko da suka dawo gida aka sauke su, ba ta fita ba, ganin haka ya sa barista ba su guri. Akif ya ce, "Me kike so yanzu kuma?" Hannunta na dama ta miƙa mai, ba musu ya miƙo mata nashi, suka yi musabaha. Ta ce, "Yanzu shi kenan fa, daga yau alaƙar mu canzawa za ta yi ko? Idan na sake ganin ka sai dai in ce maka hmm. Ƙarasa mana." Girgiza kai ta ce, "Kunya nake ji ne dai." Shi kenan, tunda ba za ki faɗa ba, gobe in Allah ya kai mu kya faɗa in ji. Allah ya kai mu da rai da lafiya, bari in je. Ta faɗa tana cire hannunta a nashi. Ko da ta fita ba shiga ta yi ba, tsayawa ta yi tana ɗaga mai hannu har suka ɓace mata. Sannan ta juya ta shiga part ɗin shi. Tsokanar ta ake ta yi wai saurin me take. Da ta bari gobe ne fa za a kai ta, in sun so su cinye junansu. Babu ruwan kowa da surutunta. Sai ta kasa ba su amsa, ta yi shiru, nan suka yarda gaskiya aure na tanƙwara mutum, don haka suka ƙyale ta. Akif ma a mota sai iskanci barista ke mai, wai ya kasa haƙuri, ya latse 'yar mutane a mota. Tsaki ya ce, "Ina tausayin ka wani sa'in. Wallahi you have a very dirty mind." Na ji dai, ko ma me za ka ce. Enough please, na kasa gane kan Zinat. Ina karantar damuwa a cikin idonta, ga wasu abubuwa da take da ni ban gane mata ba. Ka ga, kar ka sa wa kanka damuwar komai. Abin da za ka yi mata ɗaya ne, ka taya ta addu'a Allah ya shige mata gaba a kan buƙatunta na alkhairi. That's all. Alright, na gode. Wedding Fatiha. Asubar fari Zinat ta tashi ta yi wanka, sai da ta shirya sannan ta tashi Zulaihat, rungume ta ta yi ta baya. Ganin za ta shige toilet ta ce, "I'm gonna miss you soon. Other half, please kar ki manta da ni. I love you so much." Oh please Twinnie, kar ki fara diraman nan yanzun da asubar fari don Allah. Shi kenan, anjima ke za ki yi taki. Ba na nan balle ki gani. Ta faɗa tana sakinta ta juya baya, tunawa da batun barin ƙasar da Amma ta ce ya sa ta rungume ta ita ma. Sun ɗau lokaci rungume da juna, jin za a tada sallah a masallaci ta sake ta ce, "Maza ki yo alwala." Ba musu ta juya ita ma ta fice. Ba ta haɗu da kowa ba har ta fita a gidan ta shiga motar da ke jiranta. Suka wuce tana kuka. Ƙarfe 6 jirgin su ya tashi zuwa Lagos, har suka isa kuka take. Babu ɓata lokaci ta bi jirgin da zai kai ta ƙasar China. Tana ji tana gani ta rabu da ƙasar haihuwarta, ta kuma rabu da abokiyar haihuwarta. Don sama mata farin ciki, ko da kuwa hakan zai sa kowa ya tsane ta, kuma ko da hakan zai sa ‘'yar uwar tata ta tsane ta. Ba ta da zaɓin da ya wuce wannan, domin ta yi wa iyayensu alƙawarin za ta kula da farin cikin ‘'yan uwanta, ko da hakan na nufin baƙin cikinta har ƙarshen rayuwarta. Zulaihat na ta rufe ido, tun ɗazun take jiran ganin inda Zinat za ta ɓullo, amma shiru kake ji. Hakan ya sa ta yanke shawarar zuwa sashen Amma, ta san ƙila tana can ta sa ta a gaba da damuwa. Tun da yau ta ga alama rikicin da ta tashi da shi ya fi na kullum. Da sallama suka shiga sashen ita da Kamila, da mamaki take kallon Amma da ke lazumi. Sai da ta idar sannan suka gaisa. Zulaihat ta ce, "Amma na ɗauka nan Zinat ta zo, ai na ga tun asuba ban ganta ba." "Tun asuba?" Amma ta maimaita da mamaki, "To gaskiya Zinat ba ta zo nan ba yau kwata-kwata, tun jiya rabona da ita." Da sauri Zulaihat ta tashi ta ce, "To ina ta je? Ko dai sashen Anty Murja ta je? Anya kuwa? Amma dai ki nutsu tukun a duba ko'ina, kuma ma ki kira wayarta mana kafin ki ɗaga mana hankali." "Haka ne fa Amma, bari in kira." Kira ta yi aka ce switch off, haka ta ringa kira babu canji. Wannan karon ba ita kaɗai ba.
Hatta Amma ta shiga damuwa. Da haka ta ce maza su je su rarrabu su duba ta a cikin gidan. Kar a bari kowa ya san halin da ake ciki. Sai da suka bincike gidan kaf ba su ga ko mai kama da ita ba. Kamila tausayi suke ba ta, ji take kamar ta ce musu ba za su ganta ba, su daina wahal da kansu. Duk ma inda take yanzun ta yi nisa, amma ba dama, dole ta taya su nema da shiga tashin hankali. Ɗakin Amma suka koma, Amma ta ce bari in gwada kiranta ko zai shiga. Message ta gani, ta duba ta ga lambar Zinat. Hakan ya sa ta zama ta ce kulle min ƙofa. Da sauri Kamila ta kulle ƙofa suka zagaye Amma. Amincin Allah ya tabbata gare ki baya goya marayu. Ki yi haƙuri, sanda za ki samu saƙona ina fatan na yi nisa a tafiyata. Ina fatan za ki yafe ni a bisa kuskuren da na aikata, Amma. Ina roƙon alfarmarki a matsayinki na uwa, don Allah ki sa a ɗaura wa Zulaihat aure da Aƙib. Na san kin san ‘'yar uwata tana ƙaunar shi kuma za ta ba shi farin cikin da ya dace da rayuwar shi. Ban taɓa son Aƙib da aure ba, me ya sa zan ruguza farin cikin ‘'yar uwata? Na san zai yi turjiya, zai ji haushina, ƙila ma ya tsane ni, amma ba zai ƙi bin umarninki ba. Don Allah ki min alfarmar nan. Na miki alƙawarin zan dawo matuƙar komai ya daidaita. Taki Zinat Kabir Daula. Sulalewa ƙasa Zulaihat ta yi, ta faɗi a gurin. Gaba ɗaya Amma ba ta san me za ta yi ba. Kama Zulaihat ta yi suka kwantar da ita, sannan ta shafa mata ruwan da Kamila ta miƙo. Bayan ta sauke ajiyar zuciya Amma ta ce ki kula da ita. Ina zuwa, kar ku ce za ku fito, bari in je mu ga ko za a gano inda Zinat take. Daga haka ta fice ta waje ta ƙulle su don gani take Zulaihat za ta iya cewa sai ta fita. Tun kafin ta fito ta kira Hamma, bayan sun gaisa ta ce ya fito ga ta a parking space akwai matsala. Dama daga jin muryarta ya san da damuwa. Don haka bai tsaya tambayar ta ba ya fito. Sake gaisawa suka yi sannan ta miƙa mai wayarta, tun kafin ya ƙarasa karantawa yake maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan yarinya ba ta yi wayo ba, yanzu to ina ta tafi? Wallahi Hammansu ban sani ba. Amma na san duk inda take a kusa take, kuma da zarar an ɗaura auren za ta iya dawowa duba da abin da ta faɗa. Yanzun ba a nan gizo ke saƙar ba. Ka san ba ƙaramin kai ruwa rana za a yi da Aƙib ba kan maganar nan? Daga shi har ‘'yar uwarshi, don wallahi nashi da sauƙi, zai ji kunyar idonki. Ita ko kin san babu abin da ke hana ta. Ka kwantar da hankalinka, ina ga ina da mafita. Kar a sanarwa da kowa cikin shi da ita. A bar su sai an ɗaura auren sa ji, in ya so duk borin da za su yi su yi, abin zai zo da sauƙi. Haka ne, to Allah ya sa mu dace, bari in yi sauri in fita in samu masu ɗaurin auren. Amma na dawowa ta lallaɓa Zulaihat kan cewa ta tashi ta shirya ta kwantar da hankalinta. An gano Zinat, don haka za a ɗaura auren, in ya so in ta ji an ɗaura dole ta dawo. Babu yanda za ta yi. Rungume Amma Zulaihat ta yi tana godiya ta ce mata je ki shirya abinki, bari in ɗauko miki kaya ki saka. Ta faɗa tana fita ta bar ta. Wurin ƙarfe 10 su Akif suka shigo gidan, masu hoto na biye da su, haka suka yi ta hoto da ‘'yan uwa. Ɗakin Amma suka yi branch, bayan sun gaisa ya ga Zulaihat a duƙunƙune. Ga shi fuskarta ta yi fayau, sai ya ga har ta faɗa mai. Tausayi ta ba shi a karon farko, sai ya tuna alƙawarin da ya yi wa ‘'yar uwarta. Matsawa ya kusa da ita ya ce me ke damunki? Da ƙyar ta fusgo kalmar ba komai. Sorry, ki daina damun kanki, na miki alƙawarin in dai ina numfashi babu abin da zai raba ki da ‘'yar uwarki. Ban da niyyar raba tsakaninku, Allah shi ne shaidata. Ina Zinat ɗin take? Tun da ya fara magana ta zuba mai ido ko ƙiftawa ba ta yi, amma jin furucin shi na ƙarshe ya sa ta ja baya tana girgiza kai. Amma ta ƙaraso da sauri gudun kar ta ɓata mata shiri ta ce jikin ne. Sannu to, yi haƙuri ki tashi ku yi hoto, tafiya za su yi gurin ɗaurin aure. Maza taimaka mata. Ta faɗa tana kallon Akif, ba don ya so ba sai don bin umarnin Amma ya kai hannu da niyyar ɗago ta. Zumbur ta miƙe tana yaƙe ta ce na gode yaya, zan iya. Ganin ana ta hotuna babu Zinat ya sa shi cewa Amma, Zinat fa? Tana can sashen ka, bari in je mu yi hoto to. Ya faɗa yana shirin fita, aka bari sai ka dawo, in an ɗaura sai ku yi, yanzu haka ita ko wanka ba ta yi ba. Ta damu a kan ‘'yar uwarta don ita ta sa ta shiga halin nan da ka ganta ciki ma. Maza mu je ku wuce gun ɗaurin auren kan lokaci ya ƙure. Haka ta tasa shi a gaba har gurin mota, da kanta ta buɗe mai sai da ya zauna sannan ta ce Akif, ka yarda da ni. Ɗago kai yana mata kallon mamaki don bai san Amsar da ya kamata. Aƙib, ka yarda da ni? Ɗago kai ya yi yana mata kallon mamaki don bai san amsar da ya kamata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.